Alaiha, na farko dai ina dogaro da ita, wa ahushu biha ala ghanami, kuma ina kora dabbobina da ita, wato ina kada su idan zan yi kiwo. Wani kauli aka ce yana kada musu ganyaye da abun kiwo. In an zo wajen yana zaune a ƙasa, idan ya miƙa ta sai ta zuru ta yi tsayi, sai ya kaɗo abin da yake so ya kaɗo, sai ya faɗo. To daga ciki abin da malamai suka ce tana yi sandar, ya ce kuma aka ce idan ya zo wajen rijiya da ita, in babu guga, in ya zira ta sai ta zama kamar igiya, sai ya jawo ruwan ya sha. Idan ya je yana so ya zauna, in ya haka ya jingina ta, sai ta yi masa kamar tafi haka, sai ya zauna a kai. Akwai ma malaman da suke cewa idan yana tafiya daga shi sai ita, sai ya rabu da ita, ya haƙura da ɗaukan ta ɗin, ta riƙa tafiya ita ma da kanta, ita wannan sandar tasa. Shi yasa shi Annabi Musa alaihi salam sai ce waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma ina da wasu bukatu na da nake yi da ita. Wai wannan aka ce wannan wai privacy kenan na dan adam. Wai annabi Allah ne yake magana da shi, amma ya ce kuma amma akwai wani ma abu da nake yi da ita Allah, wanda ba sai mun tattauna da kai akan ta. Wannan privacy ne. Saboda haka kowa ma tunda yana da haka, to ya kamata kuma a tunda har a wajen Allah za a gane, kuma Allah subhanahu wataala sai ya ƙyale shi. Aha, sai ce shikenan, yanzu dai almuhim abin da muke so, alqiha ya Musa, jefar da ita tukuna. To sandan nan tana yin abubuwa da yawa. Fa alqaha, da ya jefa ta sai ta yi abin da bata saba yi ba. Fa idza hiya hayyatun tas'a, cikin yanda take rikidewa bai taba ganin ta zama macijiya ba. A'a, ai shikenan kawai da Annabi Musa ya jefar da ita, ya ganta ka annaha jannun walla mudbiran, sai ya juya ya ba da baya, walam yu'aqib, bai juya ya dawo ba. Sai da Allah ya ce masa ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ko kuma ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminin. Haka dai Allah ya ta gaya masa. Kenan wannan abun sandan nan Annabi Musa ya san tana yi masa abubuwa da yawa, amma cikin abubuwan bai taba ganin ta zama macijiya ba. Yau sai ta zama macijiya. Saboda haka Annabi Musa ya ce a abin da ya kamata, to wannan shine kullum abin da nake gaya mana, tsabar sanin Allah kenan. Aha, tsabar sanin Allah kenan irin na Musa. Duk sanin Allah ka, duk ma'arifanka, duk yaƙinin ka, baka kai Annabi Musa alaihi salam ba. Amma da abun tsoro ya faru nan take tsorata. To haka Allah yake so wanda ya san shi kenan. Aha, wanda ya san Allah, da ya ga Allah ya yi wani tajalli, to sai ya sauri ya tsorata, shikenan magana ta kare. Haka Annabi Musa alaihi salam yayi. Wannan sandar bai taba ganin ta zama macijiya ba. Maciji abun tsoro ne, ta zama macijiya, a to bari mu sa kai. Annabi Musa ya ruga, aka ce a'a, dawo dawo, ɗauke ta, khudha wala takhaf, ɗauke ta kar ka ji tsoro, sanu'iduha sirataha al'ula, za mu maida maka wannan labarin nan nata na farko ɗin nan da muka yi, akwai sanda za ta ƙara zama macijiyar. To da yanzu a ce Annabi Musa alaihi salam ba a yi masa wannan rihasal din ba, sai kawai aka je wajen annabi, a wajen Fir'auna, an kira zuwa gare shi, ya ce kana da abun da kake tare da shi ne? Ya ce eh, mene? Ya ce sanda ta. Allah ya ce masa jefar da sandarka, tunda ai abokin zancen Allah ne shi, ba sai an aiko masa dan aika ba, suna yin magana da Allah kai tsaye. Haka dama Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. To Annabi Musa alaihi salam kenan. Shikenan sai ya ce a sai to da kawai sai da aka zo wajen Fir'auna kawai sai a ce masa jefar da sandarka, sai ya jefar, sai ta zama wannan gingime mai macijiyar. Ai da shi da su Fir'auna duk ba za a tsaya ba ai. To amma yanzu shi ya san tana yi, saboda haka an yi na farko a wannan Turi Sina, koko inda aka gana da shi bilwadil muqaddasi tuwa, ko a nan wajen. To da ya ga ta yi haka sai ya taho. Don haka da aka ƙara jefar da ita gaban Fir'auna ta zama macijiya, Annabi Musa dama ya san tana zama macijiya. Haka nan da aka sake jefa ta a gaban matsafa da suka zo za su yi dabo, ta haɗiɗiye duk waɗannan abubuwan nasu, sandunansu da igiyoyinsu, nan ma ya san za ta yi wannan. Wannan yana daga cikin abin da Allah ya sa wannan sanda take yi. Shi yasa aka ce wa sultanin mubin ne, ana nufin sandar ne. In ko ba haka ba, tana daga cikin tis'a ayatin bayyinatin din da Allah ya bashi. Saboda haka akwai ita wannan sanda din.
To wannan sanda ta Annabi Musa alaihi salam tana zama macijiya, kuma macijiyan nan ana cewa yanayin zaman macijiyar da ta yi a lokacin da aka je Wadil Muqaddasi Tuwa ya sha bamban da irin yanda aka ganta a macijiyar da ta je gaban Fir'auna. Wannan fa'iza ya hayyatun tas'a, yar karamar macijiya tana motsi, haka ta yi. Da aka je wajen Fir'auna fa'iza hiya thu'banun mubin, sai ga ta zama gingime min a maciji. To haka kuma da aka zo wajen matsafa, shi wannan da ta zama da ta yi haka, dan an ce ita ma waccan din ta gaban Fir'auna da ya jefar da ita, ta yi haka, ta yi haka, ta buɗe, ta fasa kanta. To akwai malaman tafsir ma in sun tashi yin bayanin sosai, suka ce sai ta buɗe haɓarta ta ƙasa da ta sama daidai, sai gashi zai iya sauran Fir'auna zai iya shigewa ciki. Fir'auna ya ce, a Musa, zo kama wannan abun naka. Ya yi sauri da ya zo kuma in yi tashi sai ya zura hannunsa a cikin bakinta, sai ya zama kamar wannan marikar tata, sai kawai ya miƙe, sai kawai kaga ta zama sanda, sai ya ci gaba da hidimar gabansa da ita. Wannan fa Fir'auna shi da kansa ya ce, kai, qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim. Kai, wannan mai sihirin Musa da ya bar mu, ashe sihiri ya koyo, abin da ya koyo kenan. Ka ji abin da aka yi, to amma mun san yadda za mu masa. Shine aka tara waɗannan masu sihiri, da aka zo aka kawo, da aka baza ta, suka baza igiyoyinsu da sandunansu, fa alqaw hibalahum wa isiyahum. Kuma Allah subhanahu wataala da ya magana akai, fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, har yana yi wa Annabi Musa gizo cewa ko dai motsi waɗannan igiyoyin suke yi, amma kuma ba motsi suke yi ba, inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Abinda suke kawai wannan dabo ne da tsabar kaidi na matsafi, shi ko ba zai rabauta ba. Sai aka jefar da shi kawai. Da ta tashi, shi kansa Annabi Musa cewa dai kawai aka jefar da sandanka kawai. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talaqqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haisu ata. Kawai Allah haka ya ga masa, aka ce masa jefar da sandar ka, yana jefarwa da sandar kawai bai san me za ta yi ba. Nan kuma sai ta riƙa bin waɗannan macizan nasu da suke kamar da macizai da igiyoyin, duk sai ta haɗiɗiye su, ta haɗiye sandunan, ta haɗiye igiyoyin, sai da ya zama ba sauran komai a wajen. Sannan Annabi Musa ya je ya miƙa hannunsa cikin bakinta, ta koma sanda. Ko da busu musulunta ba yanzu sai sun nemi wasu sandunan da igiyoyi, don wancan da an haɗe su, kuma ina aka kai su Allah kaɗai sai ne kai su, ya haɗe, an haɗe su. An ce wai babban matsafan cewa ya ku duba jikin sandar, in kun ga wani ɗan kumburi ko kaɗan ne, shi ma tsafi ne, amma in ba wani kumburi to wannan wani abun, wannan abun, abun da yake wannan na Allah ne, mutum bai sai wannan abun ba. Suka zo suka duba, suka koma suka ce, yalla bai, mun duba, ya kuka gani, kun ga wani kumburi? Suka ce ai gani muka yi ta ƙara motsewa ma. Sai to wannan abun na Allah ne. Shine fa ulqiya saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Shikenan, to kuma sai aka qalu amanna bi rabbil alamin, qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. To shikenan, wannan ita ce sandar tasa. Sai aliyad, hannu, shi kuma hannunsa ne ake cewa ya sa ko a aljihunsa ko a ƙasan hamatarsa. Da ya fitar da ita kawai sai kaga tana haske, tana kyalkyali, yadda kaga irin wannan abun haka yake yi wal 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 haka, kuma in ya maida cikin wannan ɗinsa shikenan kuma sai ya fita. Shi ma wannan wasu malamai suka ce da sun yi yarjejeniya da Allah, ya ce haka zai zauna, suka ce, ya ce a'a Allah, kar su riƙa tsorata, kar mutanen da suke tare da ni ma su gudu, a dai bari ya riƙa kunnuwa yana kasuwa, kar ya zama automatic kullum a kunne yake, gwara a bari dai ya riƙa, in ina so ya yi haske, in ba na so ya yi yanda yake, dawo hannuna yanda yake, in ci gaba da yin abubuwan da ake a ciki. Shi ma aka yi masa haka. Wannan duk yana daga ciki. To kaga al'asa ga yad. To sai waɗancan, walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina, aka yi masa shekaru na yunwa, duk dan wai za su dan su yi wannan akai. Allah ya faɗa yana cewa Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Saboda haka Fir'auna an jarabe su da shekaru na fari da yunwa, ko za su karkato, amma wannan bai sa sun karkata ba. Wa naqsin min ath-thamarati, da tauyewa na daga 'ya'yan itace, yanda suke yi din sai suka motsa suka dawo haka. Har ma ana samun wasu malaman tafsiri in sun tashi gangancin su sai da kafin wannan naqsin min ath-thamarati din, wai da ƙwayar shinkafa ɗaya ta kai girman ƙwallon mangwaro ko fiye da haka. Amma daga baya tunda aka wannan naqsin min ath-thamarati din, shikenan sai ta motsa ta zama haka. Kaga sun ja mana kenan ko? Ka gani? Kaga da kawai ƙwayar shinkafa da sai dai ka lissafa. Aha, Malam Bashir, sai ka lissafa ka ba wa amarya ta yi wani akai. To amma yanzu dole sai dai auna, kai kanka baka san ko guda nawa ba ne zaka yi. To wa naqsin min as-samarat, tawayewa daga 'ya'yan itace. Wannan dukkanin su sai suka ce a duk lokacin da wani abu ya zo sai su ce a ai in abu mai kyau ya zo su ce wannan namu ne, idan abu mummuna ya zo sai su canfa Annabi Musa, ya tsayyaru bi Musa wa man ma'ahu. Shi ai dama tun da dai Musa da mutanensa suna tare da mu, ai mun rinka ganin abubuwa kenan na karfa, abubuwa na shirme mun rinka gani kenan. Allah ya ce ala inna ma ta'iruhum indallah walakinna aktharahum la ya'lamun. A camfin su dai a wajen Allah yake. Shi Allah din shi ke da canfe-canfen kala-kala da karfa kala-kala, yana da ita aje, kuma shi ya ba su wannan din ma. Akwai wasu annabawan cewa suka yi kalu ta'irukum ma'akum, yana nan tare da ku, ku ne masu wannan din nasu. Saboda haka wannan yana daga ciki. Kaga muna da al'asa, muna da al-yad, muna da naqsin min ath-thamarati, muna da al-akhdh bis-sinin ko? To sannan sai aka jero guda biyar: at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama. Waɗannan abubuwa guda biyar din su ma yana daga cikin ayoyin da Allah ya baiwa Annabi Musa alaihi salam don su zama tsawatarwa ga mutanen Fir'auna ko sun yi jawo su miƙa wuya zuwa ga Allah. A tufan ɗin nan abin da ake magana akai ba waccan tufanan bace ta Nuhu, a'a wani ruwa ambaliya aka yi musu a zamaninsu, wanda ruwan ya shige gidaje, ya shige cikin murhuna, murahu ko murahu, ya shiga cikin murahu, ya shiga ba yadda za a yi girki, ba maganar girki, ba a hura wuta, ruwan zai gangara ya kashe wutar. Duk abin da za su ɗauka zai zama ruwa. An ce abinci idan mutum ya ɗauki abinci zai zama ruwa a haka. Haka komai ruwan ya shiga ko'ina a cikinsu, aka daɗe a haka. Za su ce wa Musa to la in kashafta annar rijza lanuminanna laka wala nursilanna ma'aka bani Isra'il falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighu idza hum, sai za mu sake su, za mu ƙyale ka. Ana yayewa sai su dawo sai kai da Allah ai ba wani abu ne, ai ƙoƙarin mu ne. Fir'auna ya ce ai dan ba ku san dagiyar da na yi ba na in ga na janye wannan abun ba. To haka a tufan kenan. Bayan an gama wannan ruwa ya ɗauke, suna murna, sai aljarada fari, waɗannan fari suka zo suka addabe su a cikin gida, a gonaki, suka cinye amfanin gona, suka shigo cikin gari suka addabe su. Shi ma sai da aka daɗe sannan suka janye. Wal qummala, sai kwarkwata ta dame su ita ma, wanda an ce in aka ajiye kaya sai a ga yana motsi kayan saboda kwarkwatan da take jiki. Shi ma ya gagara, suka dawo suka ce kai haƙuri. Annabi Musa ya yi addu'a, Allah ya janye, suka dawo kan kafircinsu. Wadda fadi'a, sai kwaɗi, kwaɗi da irin naka wannan mai kwakwakwa ɗin nan fa, shi ma haka suka zo suka addabe suka gaba su, aka ce za a zo a hura wuta, kwaɗi su je su cika murhu su kashe wutar, bayan da za a yi abinci, duk abin da aka ɗauka za a ga kwaɗi a ciki. Suka rasa yadda za su ci abinci. Suka dawo wajen Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, ya Musa lana rabbaka bima ahida indaka, irin alƙawarin nan da ya ma na zai karɓa, zai ansa maka addu'a. Saboda haka kai haƙuri, kai musu, ka yafe, ka yaye mana, ka yi addu'a a yaye mana. In an yaye kuma sai su sake dawowa.
Kuma sai su sake dawowa su warware alkawarin, ila ajalin hum balighuhu idza hum yankuthun, sai su sake warware alkawarin. A dan samu dan lokaci ai shikenan, kuma sai su sake warware alkawarin. Wadda fadi'a waddama, sai jini. Duk abin da suka ɗauka zai zama jini. Ruwa bayan da za a su sha ruwa sai ya zama jini. Malaman tafsir suna cewa saboda tsabar wannan wahalar, hatta kai ga mutanensu na kibtawa za su je gidan wani daga cikin makwautansu na Banu Isra'ila, kusan mana ruwa, za a ɗebo shi yana ruwa ɗin, amma da ya je hannun Baƙibɗe sai ya koma jini. Har ya ce to da Allah ɗebi ruwan nan ka bani na sha, sai ya ɗebi ruwan yana ruwa, ya haka ya sa masa a bakinsa, da ya shiga bakinsa sai ya koma jini. Suka ce sai da ta kai ga za su ce sa ruwan a bakinka kai, sai Baƙibɗe a Bani Isra'ila ya sa ruwan a bakinsa, yana ruwan yana baki, yana haɗewa, yana jin ruwa ne, yana kurkurawa, yana jin ruwa ne, ya ce to da Allah ungo bakina, saboda kishirwa ta masa yawa, ungo bakina ka tsiyaya min ruwan daga bakinka zuwa bakina. Amma in ya tafi ya tsir yana shiga bakinsa sai koma jini. Ba dai Allah suka taɓa ba, haka aka yi ta yi. Suka yi ta ƙoƙarin wannan abun, aka sake dawowa wajen Annabi Musa alaihi salam, roƙa mana Ubangijinka da irin alƙawarin da ya maka, in ya yaye mana wannan abun za mu yi imani da kai, za mu saki Banu Isra'ila. Aka yaye, suka sake dawowa a wannan abun mutanen Fir'auna. To shine Allah Ubangiji yake cewa walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu waɗannan guda tara da muka yi magana akai, sanda da hannu, tauyewar ‘ya'yan itace, shekarun yunwa, tsufa na ruwa da ya cika musu ko'ina, a fari, walƙummala da ƙwarƙwata, waljarada, walƙummala wadda fadi'a da kwaɗi, waddama da jini. Waɗannan guda tara ɗin nan su ne tis'a ayatin bayyinatin da Allah Ubangiji yake mana maganan su a ƙarshe-ƙarshen suratul Isra'i. To waɗannan su ne bi ayatina, ayoyin nan namu, wa sultanin mubin, da kuma hujja mabayyaniya. Wannan hujja mabayyaniya din malamai suka ce to attaura ce ita kuma. Allah ya bashi attaura wacce a cikinta akwai shiriya, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur, akwai shiriya a cikinta, akwai haske ita attaura. Saboda haka Allah ya bashi littafin attaura. Wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun. Mun aike shi zuwa ga Fir'auna da jama'ansa, amma mutanensa da suka tashi fattaba'u, sai suka bi amra fir'aun, al'amarin Fir'auna. Al'amarin Fir'auna suka bi, suka nuna cewa tare da Fir'auna suke. Wa ma amru fir'auna bi rashid, shi ko al'amarin Fir'auna ba shiryayyen al'amari ba ne, saboda daga cikin irin inda zai kai su shine yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati, zai jagoranci jama'ar sa ranar tashin alkiyama, fa awradahumun nar, ya je ya shigar da su wuta. Wa bi'sal wirdul mawrud, tir da wajen shiga irin wannan shigar tasu, wato tir da gun da aka shiga, domin wannan wurud ɗin nan zuwa waje, daga nan ne aka ce wa mai ban ruwa, daga nan ne wanda zai je ban ruwa ake ce masa warid, wanda ya gama ban ruwa a ce masa sadir. Shi yasa Allah ya ce waje arsayaratun fa arsalu waridahum, waridahum mai ɗebo musu ruwa, fa adala dalwahu, sai zira gugarsa. Kaga waridahum mai ban ruwa, yayin da asadir wanda kuma ya je ya ɗebo ruwa ya gama ban ruwa. Shi yasa suka ce qala tala nasqi hatta yusdirar ri'a'u, har sai masu sauran ban ruwa sun gama sun tafi. Saboda haka haka yake yi. Koko a wani ta'abiri na ahlu tahqiq suna cewa wurrad waɗanda suka sha, sadir waɗanda suke neman sha, asadir waɗanda suka sha. Shine suka ce fatawar, shine Sheikhul Islam yake cewa fatawran liwurradin wa tawran lisadirin wa awinatan lil hayy. Wai ya ce tsauran wani zubin liwurradin ga masu zuwa ban ruwa, muridai kenan, wa tsauran wani lokaci kuma lisadirin ga waɗanda suka shawo ruwa suka taho, shehinai kenan. To haka yake, haka ake yin su. Saboda haka a wajen ban ruwa sai aka zo aka bi da su ta wajen. Ita kuma dama wuta Allah ya faɗa cewa in minkum illa wariduha, sai ya bi ta ciki.
Saboda haka bi'sal wird wa bi'sal wirdul mawrud, ma tir da wannan wajen shiga wanda aka shiga da su a wajen abun shiga, inda mashigan nan wacce aka shiga da su, tir da ita inda ta zama wuta ne. To shine sai Allah kuma ya ce wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyama, aka bibiye su da tsinuwa tun a nan rayuwar duniya, wa yawmal qiyama, haka kuma ranar alkiyama ma za su tashi cikin tsinuwa din. Shi kuma nan sai Allah ya ce bi'sar rifdul marfud, tir da kyautar da aka ba su na kaman tsaraba ne, ko wata kyautar da aka ƙara loda musu in har ya zama ta tsinuwa ce. Almarfud abun bayarwa a matsayin kyauta. To shine sai Allah bayan ya gaya mana wannan, kaga mun yi kissan nan, mun kawo ta Fir'auna, mun kawo ta Fir'auna da yadda suke da Musa alaihi salam. Zaman da Annabi Musa ya yi a tare da shi, an ga irin abubuwan da Fir'auna ya yi da ɗagawar da ya yi. Kamar yadda nake gaya mana, ya yi magana ya ce shine ana rabbukumul a'la, ya ce shine Ubangiji mafi ɗaukaka. Ya yi magana a kai, ya ce wannan mulkin na Misra ba nawa ba ne. Alaysa li mulk wa nada fir'aunu fi qaumi wa nada fir'aunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falawla ulqiya alayhi asawiratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin. Kaga wannan a nan wajen a wannan duka Allah yana nuna mana yanda Fir'auna yake da ɗagawa. Ya tara jama'arsa, ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane, alaysa li mulku Misra, ni ba ni ke da mulkin Misra ba ne? Alaysa li mulku, gani yake yi kamar wannan abun wai ƙoƙarinsa ne. Wa hadhihi al-anharu, ga wannan ƙoramu ma tajri min tahtiya, suna ƙwaranya ta ƙarƙashi na, afala tubsiruna, ba kwa gani ne? Am ana khairun min hadha, shi yanzu ni ba ni ne na fi daga wannan mutumin da muna kallon shi ba kowa ba, domin mahin wulakantacce ne. Amma Annabi Musa ba kai saka mar wulakantacce ba, sai dai a ce kuna kallon sa ba komai ba a cikin mu. Wala yakadu yubin, baya ma iya yin ta'abiri da kansa, saboda Annabi Musa Allah bai bashi magana iya magana ba, shi sai dai ɗaukan hukunci. Shi ba a tattaunawa, ba maganan tattaunawa ba ne shi. In bayani ake so, shi yasa da aka je aka ce to za ku ba ku fa yi bayani fa. Yace to farsil ila Harun, akwai inda ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan, dan uwana Haruna ya fi ni fasahar harshe, farsilhu ma'i, ka aiko shi tare da ni dan ya zama ƙarfi gare ni, taimako gare ni, rid'an aw ridan yusaddiqni, wanda zai riƙa gasgata ni, ko kuma yusaddiquni, wanda zai riƙa gaskata ni. Inni akhafu an yukazzibun, in sun ji ina gura gura watakila. Kuma cikin abin da ya faɗa ya ce wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To wannan abun lakna din da take cikin bakinsa shine Fir'auna yake cewa wai la yakadu yubin. In za a yi bayani sai Annabi Harun ya kama bayanin. In za a ɗauki hukunci ko mataki, to wannan kuma na Musa ne. Amma kuma fa duk da wannan baya bayanin nan fa ya tattauna tare da shi a suratul Shu'ara'i. Ka ji irin maganganun da suka yi a Shu'ara'i, ya faɗa, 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 sai da aka jera ƙala ƙala har guda 9. Shi ya fara cewa tilka ni'matun wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Kana ganin wannan wata ni'ima ne dan ka bautar da bani Isra'il? Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. Qala la in ittakhadhta ilahan ghayri la aj'alannaka minal masjunin. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Qala fati bihi in kunta minas sadiqin. Fa alqa asahu. Duk qala qala nan tun daga ta farko, to ɗaya ta Musa ce, ɗaya ta Fir'auna, ɗaya ta Musa, ɗaya ta Fir'auna, ɗaya ta Musa, ɗaya ta Fir'auna. Haka abun yake. Shine abin da yake magana akai. Saboda abin da yasa za a yi haka kenan, zaka ce Musa yana da guda 4, Fir'auna yana da guda 5 a ƙala. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Can kuma ya ce qala fati bihi in kunta minas sadiqin. Wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.